Za ka ɗara buƙatarka ko ka ɗaura niyyar buƙatunka, komai ƙarfinsu, komai girmansu, komai yawansu. So wanda muke tare da su suke kira ake tattauna akan buƙatu, to ga dama ta samu. Wannan aiki ne ƙasaitacce, sirri nata ƙasaitacce mai ban mamaki wajen biyan buƙata. Amma da jarrabawa ake gane abin da ake faɗa. Ko ka san akwai Ismul Azam a cikin Suratul Hashri? Ko ka san yadda bayin Allah suka riƙi wannan sura ta zamo gada gare su wadda suke takawa wajen cimma biyan buƙatunsu? Ko ka san law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah tana cikin Suratul Hashr, wadda a cikinta aka faɗi sunaye na Allah Tabaraka wa ta'ala kyawawa, tun daga huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim wallazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun huwallahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahul asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwa al-azizul Hakim. A wannan sura, Suratul Hashri, ita ce sura ta 59 a jerin surori, tana da kuma ayoyi guda 24. Saboda haka wannan sura ga wani sirri nata ƙasaitacce mai ban mamaki wajen biyan buƙata, amma da jarrabawa ake gane abin da ake faɗa. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sirrinta ne zan ba da wanda yake a lura da kyau, hawa ko sauka ko kuma hawa da sauka. To a bi ni a hankali da a fahimci me ake nufi. Abin da ake nufi shine za ka ɗara buƙatarka ko ka ɗaura niyyar buƙatunka, komai ƙarfinsu, komai girmansu, komai yawansu. So wanda muke tare da su suke kira ake tattauna akan buƙatu, to ga dama ta samu. Wannan aiki ne ƙasaitacce. Na farko, ana yin ta yau in yi guda ɗaya, gobe in yi biyu, jibi in yi uku, ita sura kenan gaba ɗayanta, gata in yi huɗu. Haka kullum ina ƙara ɗaya, kullum ina ƙara ɗaya, kullum ina ƙara ɗaya har in kai 40. To fuska ta ɗaya kenan da niyyar buƙata. Ko kuma wannan shine hawa kenan. To me ake nufi da sauka? Sauka kuma shine ran farko ka yi 40, gobe ka yi 39, jibi ka yi 38, sai ya zama sauka kake yi kullum kana rage ɗaya. Wannan ya faro ta ƙasa ya yi sama, wannan ya faro ta sama ya yi ƙasa, har ka zo ran ƙarshe ka dawo wanda ya ƙasa ka dawo ɗaya. An fahimta? To hawa da sauka a tare kuma shine wannan, shi kuma wato yankan wuƙa ne. Idan ka tafi yau kai ɗaya, gobe kai biyu, jibi kai uku, gata kai huɗu, har ka je 40. To kuma ran da kai 40, gobe kuma sai ka sauka, sai ka dawo wato 39, sai ka yi 38, sai ka yi a kuma ka dawo ɗaya. Kaga ka samu 80 kenan nake gani, 40 tafiya a 40 dawowa. A dai lissafa a gani ko nan za ka samu 39, nan ka samu 40, ko kuma ka samu 40 40. Ma'ana dai in ka je 40, to washe gari 39 za ka sauka. To kuma sai ka dinga rage ɗaya, ka dinga rage ɗaya. Haka aikin yake. Wannan yin aikin, amma sai dai za ka yi sadaka, gagarumar sadaka, ka ba da abin da Allah ya hore. Allah ya datar da mu. Assalam.